Akalla dai kusan kabarurruka 50 ne da ido kan iya gano su suka rubta a wannan makabarta ta Kara, baya ga tarin ciyawa da ta rufe ilahirin makabartar. A wasu lokutan ma sai an yi amfani da fatanya wajen cire ciyawa kamun a samu inda za a binne mutum. Abdullahi Awali Bakin Zuwo shine jagoran masu haƙar kabari a wannan makabarta ta Abbatuwa. Ya nemi al'umma da suka ɗaukin ƙasa da tukwane da ma duk abin da ake buƙata wajen gyaran wannan makabarta.
Wannan makabarta tamu ta Ƙofar Mazugal, wacce ake mata laƙabi da Kara, hakika ta fuskanci matsala irin wacce ba a so, domin kasancewar haka kaburbura sun faɗa, wanda faɗa kaburburan nan har an je matsayin da ake ganin na kwance a kabari, wanda yake mu kanmu wato ba ma so mu ringa fitowa muna faɗa, duba da hankalin al'umma zai tashi, kuma za a ga a garin jihar Kano a ce an ƙyale makabartu sakaka, babu kulawa a tare da su, ba a ba su wata gwaggwaɓar kulawa, har a ce an je matsayin da damuna ta yi za a ce yau na kwance a kabari ana ganin sa a makabartar Ƙofar Mazugal. Ba kuma iya makabartar Ƙofar Mazugal ba, na ba da misali da ita ne, amma dukan shauran makabartunmu da suke garin nan haka makabartu suka fuskanci wannan matsala sakamakon zubar ruwan sama da kuma zaizayewar ƙasa da ake samu yayin da ruwa izuba kabari ya faɗa.
Umar Abdullahi Duka Inuwa shine shugaban kwamitin gyaran makabartu na jihar Kano. Ya ce babban matsalar da ke haifar da ambaliyar ruwa a makabartun Kano shine rashin magudanan ruwa a makabartun da kuma rashin isassun hanyoyi. Sai dai ya ce a yanzu haka ɗaiɗaikun al'umma ne suke taimakawa makabartun wajen gyaran su da kuma 'yan siyasa, inda ya miƙo ƙoƙon bararsu ga sauran al'umma kan a zo domin gyaran makabartu. Har ma ya ce ga duk mai sha'awar taimakawa gyaran makabarta to kamata ya idan ya zo makabarta ya nemi masu aikin makabarta waɗanda su ne a kullum suke cikinta kuma su suka san inda ya lalace.
Duk lokacin da aka ce damuna ta yi, makabartunmu gaba ɗaya suna fuskantar matsaloli ta ambaliyar ruwa, faɗawa kaburbura. Kuma akasari abin da yake janyo wannan rashin hanyoyin ruwa a makabartunmu. Tunda makabartu ne, musamman tsofaffin makabartunmu da haka ne aka ɗauko shi tun iyaye da kakanni, babu hanyoyin ruwa, babu rariyoyi. Dole idan damuna ta zo ruwa duk inda isan zai yi wa kansa hanya zai yi. Don haka duk inda ya samu kabari ko ya ihuje, in ya dinga shiga ya dinga shiga gaba ɗaya sai kaburbura suna ta afkawa, suna ta afkawa. Daga nan sai kai ta ganin wasu akasari waɗanda suke kwanta cikin makabartu ma ana ganin su, ana ganin. Alhamdulillah, muna kira a ya kafofin yaɗa labarai ga al'umma kawo ɗauki a makabar kuma gwargwadon iko.
A cikin labaranmu na gaba za mu kawo muku yanayin da sauran makabartu ke ciki, musamman ma a wannan lokaci na damina, da majin matsayin gwamnatin Kano kan batun gyaran makabartun. Yusuf Bala Abdallah, Freedom Radio.